A nan arewacin Najeriya, amma da ƙarshe sai abin ya watse. Wanne matakai kuka ɗauka na ganin cewa wannan abin ya ɗore, ba a samu irin wancan matsalar ba?
To, cikin iyawar Allah, su wa'annan Turawan kafin su yi ginin wannan abin da suka yi, sun yi ƙoƙari sun nemi masana da dukkan waɗanda suke da ruwa da tsaki ga abin. Tun kafin ma su fara, sun yi aikin da ya kamata su yi. To, wannan aikin da suka yi kuma, sun gano cewa a Najeriya ana noma albasa wajen ton miliyan 2, kuma ma'ajiyan da suka yi na 10,000 ne. Kuma kaga suna aiki tare da ƙungiya. Kuma ko kai kanka da ka zo wajen nan, kaga albasa ko ta ina. In fact ma sai da suka ce ma a dakata da kai albasan, saboda mu 'yan albasa muna cikin wa'anda ƙungiyoyinmu in ba mu zo na ɗaya ba, ba mu zuwa na biyu ga tsari da kuma gudanarsuwa, abin da ake ce ma governance structure na ƙungiyar albasa. Babu wata ƙungiya da ta abin nan, muna magana ne da murya ɗaya. To, bisa ga wannan ne muka gani cewa za mu wannan project ɗin da aka yi a jihar Kano project ne na duka 'yan albasa da suke Najeriya, ba na mutanen Kano kaɗai ba, ba na shi wanda ya gina abin nan ba, project ɗinmu ne. Kuma insha Allahu mun yi addu'a, za mu yi addu'a, za mu ƙara addu'a, Allah ya sa ya ci nasara, saboda nasarar da zai ci shi zai sa mun san Kano gari ne wa'inda mutane na da arziki sosai. Wani da ya gani ya ga abin na tafiya, to za ka ga mutane da yawa za su gina irin wannan su guda nawa a wurare daban-daban. To, haka muke so, insha Allahu za mu abin nan haka.
Masha Allah, muna godiya.
Masha Allah.